Akwai abin da ke faruwa, Malam Yusufa. Ibnu Duredi yana wata magana cewa man zalaman nasa tahamun gulmahu. In kana taka mutane, mutane kiyaye maka suke, ba sa shiga huruminka. Sai ya ce wa azza anhu janibahu wa hatama. Mutane ga duk wanda ya tausasa musu, to sun fi cutarsa da taka shi fiye da macijin da ke ƙarƙashin ƙasa.
To, ban san me yasa malam yayi wannan magana ba. Wato, nasallahu salamata wa lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata magana in ka ji ta sai ka rasa ta ina ma za ka fara maganan ta. Yanzu ba malam maganan da yake yi, ba wanda bai san Shehu Tahir Usman Bauchi yana da kuɗi ba, amma ba ɗan ɗariƙar da ya isa ya tashi ya je ya kai masa matsaloli ko wani abu makamancin haka, ko ya roƙe shi ya ce ya bashi kuɗi zai ƙara aure da sauransu. La haula wala quwwata illa La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan Allah malam, mu ji tsoron Allah. Wallahi da Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yi magana, kar ka shigar da kanka cikin abin da baka da ilimi. Wallahi kuna shigar da kanku cikin abin da baku da ilimin sa, ba ku san me haƙiƙanin abin ba. Abu na farko, malam sai yana gwada cewa kai an zo an roƙe ka, Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi ba a zuwa a roƙe shi, kaman kana haɗa yanzu kana gwada kanka da Shehu Tahir Usman Bauchi. Yanzu ka yi wa kanka adalci? Zaka ba da misali a kanka, sai ka nemo tsaranka, sai ka nemo sa'anka wanda kuke daidai kai da shi, sai ka gwada misali da shi. Amma ka kira Shehu Tahir Usman Bauchi, sai ka bari in ana maganan Malam Abubakar Mamudu Gumi aka kira Shehu Tahir Usman Bauchi, to nan in kayi kaga kayi ka ba da misali daidai. Amma misalin na farko yanda ya ruguje, kana magana akan kanka, sannan kuma sai ka kira Shehu Tahir Usman Bauchi. Wannan kadiyar abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a cikin wannan kadiyan, malam, kar ku zamanto maruwata. Wai masu magana suna cewa albakhilu aduwullahi walau kana aliman. Wasu ma sukan ce hadisi ne, tare da ban san ingancinsa ba. Albakhilu aduwullahi walau kana aliman. Maruwaci abokin gaban Allah ne ko da malami ne. Me yasa za ku zamanto maruwaci? Kana malami ka zo kan mimbari kana faɗan cewa mutane sai su dinga zuwa suna cewa ka kawo, su kawo maka matsaloli, su kawo maka batun kuɗin aure. To dama wa za su je wajen shi? Akar Allah, manzo Allah haka ake zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun tabbatar mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullum in an zo gurinsa ko bayi da shi, Annabi baya cewa bani da shi, cewa yake ina da shi zan baku. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudi kanat la'ahu na'am. Annabi bai taba cewa Annabi ban ya ce a'a ba, baya cewa la. Laula tashahhudi, ba dan kalman ashhadu an la ilaha ba, kalman la ilaha illallah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan la. Ko yaushe la ɗin manzon Allah eh akwai ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka bani kuɗi zan yi auren ƴaƴana. Manzon Allah bai da shi, ya ce masa ibta alayya, je ka ci bashi zan biya, je ka ci bashi zan biya. Abinda kake faɗa ɗin gashi irinsa aka yi wa Annabi, kuma ka ce ka yi sunna ne. Aka ce wa manzo Allah, manzo Allah ya ce ibta alayya, je ka ci bashi. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ma kallafaka Allahu ma la tudiq, Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba. Aka ga manzo Allah ya ɓata rai, ya ɓata rai, sai da Sayyidina Bilal ya kalli manzo Allah ya ce anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Ya Rasulullahi, kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Sahabbai suka ce fasurriya an wajihi, sai aka ga fiskan Annabi ta yi fari tana murmushi saboda an ce yi ta bayarwa. Manzo Allah ya ce bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, da haka aka umarce ni in yi ta bayarwa, in yi ta bayarwa, in yi ta bayarwa. To yanzu idan mun ɗauki sunnar manzo Allah ga ta ƙarara, Annabi ko babu cewa yake je ka ci bashi zan biya. Malam, yau kana kan kujera da kake wakiltar manzon Allah, mimbarin manzon Allah, kana complain akan mutane suna zuwa gidanka suna cewa ka bamu. Ka fa sani Annabi ya ce Allahumma, Allah yana da mala'iku guda biyu, wannan mala'ikun kullun addu'ansu Allahumma a'adi munfiqan khalafan, Allah ka bawa mai bayarwa ninkin baninki, wa a'adi mumsikan talafan, ka bawa wanda baya yake hanawa ka sa mai asara. Addu'a kake so ta faɗa kanka? Addu'a kake so ta faɗa kanka? Ashe ba abin alfahari bane Allah ya rufa maka asiri har wasu daga cikin bayin Allah suna zuwa suna cewa ka bani.
Kai kuma ka bayar ɗin. Complain ya kamata ka yi akan ana zuwa wajenka a ce a baka, ko kuma gode wa Allah ya kamata ka yi da ya zamana waɗannan bayin Allah ya fifita ka a kansu, suna zuwa suna cewa ban, ban, ban? Ai kullum al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Hannun da take bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Yau malami ne yake gori wa mabiyansa masu zuwa wajensa, suna zuwa suna cewa malam ka ba mu. Kar ka mance, kai fa kullum hannunka a haka yake, haka kullum hannunka a haka yake, kana yi wa Allah, Allah ban, Allah ban. Akwai ran da Allah ya taɓa fushi ya ce Malam Musa Yusuf ka takura min da roƙo? Akwai ran da Allah ya taɓa yin wannan fushin? To kai me za ka yi fushi da bayinsa? Ashe ba rufin asiri ba ne wanda fa suka zo suka ce ka ba su ɗin nan, baka fi su da komai ba a gurin Allah, baka fi su da komai ba. Da Allah ya ga dama za a samu inqilabul mawazin, ma'auni sai ya juya su zamanto su ne a makwafinka, kai ne a makwafinsu, kai kake zuwa ka roƙe su. Amma Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka, suna zuwa su roƙe ka. Yau kuma kai ne kake complain. Malamai an mai da mu kowa sai ya zo ya kawo matsalan su, sai ba hatta yanda har ana kawo baitin wane ne, Ibn Duraidin ne ko waye, cewa mutane in ka sake musu suna shige maka, amma in ka taka su akan abin duniya. Haba karam kallahu, kan abin duniya ba girman ka ba ne wallahi. Ka gode wa Allah. Kullum mu roƙon da muke wa Allah, Allah muna tawassuli da annabi, muna tawassuli da manzon Allah. Allah ka samu mu zamanto hannunmu su zamanto indararan da zaka dinga yassare wa bayinka. Allah ka ba mu mu ba su, suna zuwa kuma suna roƙa. Allah ka sa kar mu gajiya, matuƙar muna da shi Allah ka ba mu mu ba su, ba wani gajiya akan wannan. Wannan nasiha na ɗaya a wannan ɓangaren. Nasiha na biyu a wannan ɓangaren, maganan Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ba wanda bai san yana da kuɗi ba, gaskiya ne. Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi Allah ya rufa masa asiri, Allah ya rufa masa asiri, ya yi masa arzikin da ba basarake ba, ba mai kuɗi ba, ba ɗan kasuwa ba, ba talakan gari ba, kuma Allah ya masa wannan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah akan wannan. Amma abin da baka sani ba malam shine, yaro in baka san gari ba saurari daka, tambaye mu mu ka je ka gani. Kullum yanda kake ganin muridan da suke zuwa gaban Shehu Dahiru Usman Bauchi, idan yau mutum 1000 sun zo gaban Shehu Dahiru Usman Bauchi, ina tabbatar maka 200 in sun kawo hadiya, to ina tabbatar maka 800 sun zo karɓa ne. 800 sun zo karɓa ne. Yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, ko zuwa aka yi wasu su zo su ce akarmakallahu, a yi ba mu kuɗi, a ba mu gida, za mu yi aure, za ka ga wasu daga cikin muridai ko wasu daga cikin 'ya'ya suna musu tsawa. Haba malam, a yanda shehi zai ce wajen ku suka zo ko waje na? Wannan mu shaida ne, bai ma daɗe da faruwa da ni ba. Wani bawan Allah ya zo yana ta irin wannan, da ce akarmakallahu ku dinga sassautawa, ku dinga sassautawa. Kuma duk yanda suke, Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi bai taɓa zuwa wani ya zo da buƙata ya ce a jira, sai ya tsaya. Duk yanda za ku mai tsawa zai tsaya ya shiru, ya ce ba ruwanku. In ya gama, in buƙatar za a bashi duka, a bashi duka. In ba za a bashi duka ba, a ce mai to ga abin da ya samu yanzu, ka yi haƙuri ko ka dawo wani lokaci. Bai taɓa wani ya taɓa zuwa wajensa ba. Buƙatun da wallahi mabukata a yanzu zan iya rantsewa da Allah, gidan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, waɗanda a yanzu suke cin abinci a ƙarƙashin Shehu Dahiru Usman Bauchi, na rantse da Allah babu wani sarki ko wani gwamna ko wani attajiri da za ka iya nuna wanda suke cin abinci kullum a ƙarƙashin sa irin Shehu Dahiru Usman Bauchi. Babu, wallahi babu. Wannan yaƙinan, yaƙini wallahi. Rayukan da kullum za su ci a ƙarƙashinsa, wallahi babu gwamna, babu attajiri da yake cin abinci irin yanda bayin Allah suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Bari in baka wani abu guda ɗaya. Yanda ka faɗa ka ce Allah ya masa arziki, to ka bincika musamman garin da kake, Kaduna. Kowa ya san alaƙar Shehu Dahiru Usman Bauchi da Kaduna, haka ne? To ka je ka binciki gidajen Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da suke Kaduna. In ka gama, ka zo ka binciki na Bauchi. In ka gama, ka binciki na Kano. In ka gama, ka binciki na Abuja. Ka binciki na Naija, ka binciki garuruwan da duk yake da gidaje. Ka nuna mana gida ɗaya da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake haya, yake aka sa wani haya a cikin gidajensa. Wasu ma ba gidaje ba ne, kamar ni nan gidana nan, makwabtana kana fita bakin titi tankace can hotel ne gashi nan ka talla, ga kuma wani gida na Shehu Dahiru Usman Bauchi a nan. Ka je ka duba ka gani, gaba ɗaya an fitar da mutane, hotel ne aka zuba almajirai. Mutum ya zo, bani da ɗaki zan yi aure, shiga fi sabilillahi wa rasulihi. Wannan kuma kake magana akan sa, kai magana akan abin da ka sani akarmakallahu. Kai magana akan abin da ka sani. Kai magana akan abin da ka sani.
Da haka ga an zo Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, za a zo a kawo wannan, ya kawo hadiyan a 1000, dubu kaza, dubu kaza. Kana gurin kuma zaka ga an ɗauka, masu buƙata sun zo, a raba wa wannan, a ba wa wannan, a ba wa wannan, a ba wa wannan, a ba wa wannan. Haka fa lamarin yake. Kai yanzu malam, kana da gida ɗaya naka bayan gidan da kake ciki wanda almajiranka ne saboda fifita su? Kai ba kai ba, idan akwai gidan da Gumi ya ajiye wanda wannan gidan na malam ya ce su zauna ka su yi haya, a nuna mana gidan Malam Abubakar Mamudu Gumi guda ɗaya a Najeriya wanda Gumi ba yi haya, ai su zauna a ciki ba haya ba. Amma ka je ka duba ka gani. Sai sa wani abu in kuna faɗa muna dariya, muna kuma takaici, muna jin mamaki, muna takaici, muna jin mamaki. Duk gidajen Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, gidaje ɗaruruwa, ba gida ɗaya da ake haya, duka almajirai ne kawai. Abin da ake dubawa, ya alaƙar ka da Alƙur'ani? Kana da alaƙa da Alƙur'ani, tafaddal, zo ka zauna, ka zauna har tsawon rayuwanka, har sai ran da Allah ya baka. Kuma abinci kuma ake ɗauka, kuma ake ciyar da su, ake ba su. Amma kaga duk baka san wannan ba. Wanda za su zo kuwa kullun ne masu zuwa, aka ranka Allah ba na bayi da lafiya zan yi. To ku dinga magana akan abin da kuka sani, kar ku dinga shiga lamarin da ba ku sani ba. Mu ma sai wallahi sai da ta kai wani sa'in da 'ya'ya da jikoki da almajirai ana wajen, zaka ga akwai wanda ni na masa nasiha akan irin wannan na Sayyidina Umaru da Sayyidina Rasulullahi din kenan. Na masa nasiha, na ce yanzu ai inda shi yake kuna zuwa, kuna zuwa shehi ku ce shehi kaza, shehi kaza, shehi kaza, ku me kuka yunkura? To amma shehi baya son wannan, fada yake. To da haka dala ku dinga magana akan abin da kuka sani. Ko ƴaƴansa ne ya ji za su yi magana, zai kwabe su, zai ce ba wajen ku aka zo ba, ba ruwan ku. Da haka wannan maganan da kake malam, kana magana ne akan abin da baka sani ba. Na baka abu ɗaya, ka je ka lissafa. Sannan kuma abu na biyu wanda zan baka a cikin wannan ɓangaren, ka je ka duba Shehu Dahiru Usman Bauchi tsakanin Najeriya da makarantu na Alƙur'ani sun fi makarantu guda 500. Ka je ka bincika, shin za ka iya samun wata makaranta da ake haddatar da yara Alƙur'ani cikin sauƙi yanda ɗan talaka da ɗan mai hali zai iya shiga irin makarantunsa? Ka je ka duba. Ku kuwa makarantun kun an je yanzu kun fi son ku ga an kawo ɗan minista, ɗan sanata, an kawo ɗan gavana, an kawo ɗan reps, an kawo ɗan majalisa, 'ya'yansu su suke shiga makarantunku. Ta yanda kuɗi makarantunku sun fi makarantun gwamnati tsada. To shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantun Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi sun fi arha akan makarantun gwamnati. Ba makarantu da aka same su ga su nan yayan talaka, sai sa zaka gan an tashi kaman do haka zaka ga mutane sun zo. To dan Allah, akramakallahu, muna ba da shawara ku dinga magana akan abin da kuka sani. Abin da ba ku sani ba ku ja ku yi shiru. Kuma dan Allah a ɗan rage ƙiyayya. Waɗansu abubuwan mun fahimta ƙiyayya ce take sa ku kuke fassara mu da yadda kuka ga dama ake. Ta'ala ya ganar da mu da ku gaba ɗaya, albarka Annabi. Allah ya mana luɗufi, Allah ya haɗa kan musulmai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daidaita al'amuran mu, musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan hali da ake ciki na arewacin Najeriya, kashe-kashe, kidnapping, waɗannan abubuwa, banditry ɗin nan, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya gyara mana shugabanninmu, ya saisaita zuciyarsu, ya ba su daman yi mana adalci. Mu kuma Allah ya ba mu daman yi musu biyayya matuƙar suna kan daidai, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana niyoyinmu, Allah ya ba mu ikhlasi, domin ikhlasi shay'un ne sa'abul manal. Ikhlasi abu ne mai wuyan ba a da'awansa. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu, Allah ya sa mu gane, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wannan gajeren nasiha ne, Allah ya sa ta yi amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.